To masu sauraro, barkanku da zuwa wannan YouTube channel ta mai albarka. Da Allah kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawa. To ga labaran.
Sauraron mu, barkanmu da warhaka. Da farko ga muhimman kanin labaran. A tarayyar Najeriya, kotun sauraron ƙararrakin zaɓen gwamna ta tabbatar da Uba Sani sanata a matsayin gwamnan jihar Kaduna bayan da ta kori ƙarar jam'iyyar PDP. A yayin da ɓangaren da ya shafi wasu ƙungiyoyin fararen hula sama da 100 suka haɗu suka fara za su gudanar da wani zaman taro domin tunkarar matsalar kwararar baƙi jama'a daga yankin tsakiyar Afirka. Sai kuma a ɓangaren da ya shafi jamhuriyar Nijar, inda aka bayyana cewa wani harin mayaƙan jihadi ya hallaka sojoji da dama. A yayin da ɓangaren da ya shafi ƙasar wato Faransa kuma aka ce an yi wata arangama inda mutum biyu ya rasa ransa a Marseille. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda suke. Kotun sauraron kararrakin zaɓen gwamna a jihar Kaduna da ke tarayyar Najeriya a jiya Alhamis ta ƙara tabbatar da zaɓen Sanata Uba Sani a matsayin gwamnan jihar bayan da ta kori ƙarar da jam'iyyar PDP da ɗan takararta na gwamna suka shigar saboda rashin cika ƙa'ida a lokacin gabatar da ƙarar. Wakilinmu daga Kaduna, Aminu Sani Sado, ya ɗauko ya aiko mana rahoto.
A ranar Alhamis nan ce da ta gabata, kotun bisa jagorancin Victor Obiye ta kori karar da jam'iyyar PDP da kuma ɗan takararta Isa Ashiru Kudan suka shigar saboda rashin cika ka'ida wajen shigar da karar. Barista Sani Musa Sani shine lauyan jam'iyyar APC.
Matsayin kotu a taƙaice shine ta kori karar da PDP ta shigar saboda akwai ka'ida da ya dace su bi wajen neman a fara zama ba su yi ba, kuma kotu ta yarda cewa wannan abin da muka faɗa daidai ne, ta kori karar tun daga farko.
Sai dai sakataren jam'iyyar PDP a jihar Kaduna, Ibrahim Aliyu Sono, ya ce hukuncin bai masu daɗi ba, don haka za su garzaya kotun gaba.
To, hukuncin ba haka muka so ba, saboda mun so ne kawai a karɓi gwamna a ba mu, amma kotu ta yarda da hujjojin da muka ba da, saboda ta ce a je a sake zaɓe a wayannan wurare.
To ku jam'iyyar PDP yanzu kun yarda da wannan hukunci ko za ku ɗauka kara?
Mu za mu ɗaukaka saboda muna son a ba mu gwamnan mu ne.
Shi ma ɗan Juma Bello Sarki jigo ne a jam'iyyar PDP jihar.
Alƙalai ne guda uku, guda biyu suka ce su sun yanke hukunci cewa zaɓen ya zama inconclusive, INEC ta sake zaɓe a wuraren da suka ambata.
Sai dai mai ba gwamnan Kaduna shawara a harkar shari'a, Dr. Mustapha Musa, cewa yake rashin fahimtar shari'a ne yasa wasu ke tunanin za a sake zaɓe.
Mutane sun kasa ganewa ba hukunci ba ne na kotun cewa a sake zaɓe, a'a, hukuncin na kotu shine ta kori ƙara, amma da a ce bata kori ƙarar ba to da sai ce a sake zaɓe a mazaɓu 22 saboda ƙuri'a 16,000 da wani abu da aka soke, biyu daga cikin alƙalai suka tafi a haka.
Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
Wani gungun da ake kira G100 da ya ƙunshi kungiyoyi masu zaman kansu fiye da 100 ta wato ya shirya taro akan yadda za a tunkari matsalar ƙaurar jama'a da ke ci gaba da yin kamari a ƙasashen tsakiyar nahiyar Afirka. Sakamakon rikicin Boko Haram, zagayen tafkin Chadi da ayyukan 'yan tawayen ƙasashen Chadi da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, yanzu haka adadin jama'ar da suka ƙaurace wa gidajensu ya zarta miliyan 1, a cewar shugaban wannan ƙungiya Caroline Sek Kiadem.
A Kamaru akwai mutane miliyan 1.3 da ke rayuwa a matsayin 'yan gudun hijira ko kuma suka ƙaurace wa gidajensu. Wannan babbar matsala ce. Idan ka je ƙasar Chad akwai su, kazalika za a samu wasu dubbai a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Babban abun mamaki a nan shine Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya na karɓar wasu dubban 'yan gudun hijira 'yan asalin ƙasashen Chad da Sudan, alhali kuwa ita kanta tana fama da nata rikice-rikice kuma mai rauni.
Yanzu haka dai ana ci gaba da samun juye-juyen mulkin soja da wato na fararen hula kenan a yankin nahiyar Afirka, a yayin da wani sa'in ma sojojin ne ke kifar da sojoji 'yan uwansu. To domin jin abin da ya jawo haka, mun nemi ji daga bakin Janar Idrisa Bello Dambazau, mai sharhi kan lamuran tsaro a Najeriya.
To, abubuwa shida ne suke haifar da yawan juyin mulki a ƙasashen Afirka. Wato rashin shugabanci na gari, akwai kokowar zama a gaba-gaba, matsalar cin hanci da karɓar rashawa, kwaɗayi da yaudara da munafunci, cewar ƙasa ta lalace. To amma sau da yawa ko sun karɓi ƙasar kuma ba sa iya yin abin da ya saba wa abin da waɗanda suka kora, musamman ta ɓangaren abin da ya shafi wato a tallata makamai. To in an yi maganar menene hatsari da kuma tasirin wannan ga al'amuran tsaro a ƙasashen Afirka, wannan zai ba da dama guda biyar. Dama ta farko, zai ƙara jefa rarrabuwar kai da rashin Haɗin kai wanda zai bawa su 'ya'yan Turawan mulkin mallaka da ƙasashen yamma damar ƙara samun damar shigowa, zai haifar da wato samar da damar cinikayyar makamai, za a samu ɓangarori masu faɗa da juna, zai ƙara ƙyanƙyasar wato ƙungiyoyi da rundunoni na abokan gaba, musamman ta ɓangaren addini da ɓangaren ƙabila. To waɗannan su ne za su sanya ƙasashen su zama babu wani zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikinsu, kamar yadda a halin yanzu a faɗin ƙasashen Afirka ba inda za ka yi tafiyar kilomita 35 zuwa 40 cikin kwanciyar hankalin babu tunanin ko dai akwai rigimar ƙabilanci ko ɓangaranci na tsagi ko rigimar addini ko kuma rigimar siyasa ko kuma matsalar tattalin arziki ko kuma faɗa akan waɗansu ma'adanai ko kuma faɗa na tsakanin ƙasa da ƙasa ko yanki da yanki.
A safiyar jiya Alhamis ne mayaƙan da ke ikirarin jihadi suka kai wani gagarumin hari a jamhuriyar Nijar a yankin nan da ake kira na mahaɗar kan iyakoki uku. A wani sa'in ko kuma wani sansanin sojin da ke kusa da garin Kandaji inda ake aikin ginar madatsar ruwa ne maharan suka hara. Kawo yanzu dai babu wani sakamakon harin da ya fito daga mahukuntan ƙasar ta jamhuriyar Nijar, sai dai kuma bayanai na kara kai na nuna cewa gwamman sojoji ne suka kwanta dama. Ana tare da sashen Hausa na Radio France International RFI. Mahukuntan da ke wa iko da gabashin ƙasar Libya sun kafa gidauniyar neman tallafin kuɗi domin sake gina birnin Darna da ambaliyar ruwa ta yi wa ta'annati. Wato ta yi gaba da shi kenan a birnin ne kuma a ranar 10 ga watan Oktoban gobe za a kaddamar da shirin sake gina shi da wannan gidauniya. Usman Tinau na ɗauke da rahoto.
Gwamnatin yankin gabashin Libya ta kaddamar da kafa gidauniyar neman sake gina Darma da sauran garuruwan da ambaliyar ruwa ta shafa da kuma taron da za a yi a watan Oktoba da ke tafe, a cikin wata sanarwa da ta fitar, inda ta ce ƙofa a buɗe take ga kamfanonin wajen Libya da kuma sauran ƙasashe wajen halartar taron kaddamar da gidauniyar neman tallafi. Mahukunta na birnin Benghazi dai ba su yi ƙarin bayani ba akan hanyar da za su bi wajen samar da nasu kason kuɗaɗen da sake gina Darma da sauran garuruwan da ibtila'in ya shafa. Sai dai tuni majalisar yankin gabashin ƙasar ta Libya ta amince da ware dinari biliyan 10, kwatankwacin euro biliyan 1 da miliyan 900, domin fara aiwatar da katafaren aikin sake tayar da gine-ginen. Zuwa yanzu dai gwamnatin da ke iko da yammacin Libya mai samun goyon bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ce komai ba kan shirye-shiryen abokiyar hamayyar da ke gabacin ƙasar. Haka zalika babu alamun da ke nuna za ta aiko da wakilinta zuwa taron da ke tafe a birnin Darma da mummunan ambaliyar ruwa ta ɗaiɗaita.
Kotun hukunta manyan laifuffuka ta duniya ICC ta ce tana ci gaba da tattauna shaidu, wato tara shaidu a kan laifukan yaƙin da ake zargi an aikata a Sudan, inda yanzu haka ake ci gaba da gwabza kazamin rikici da makamai tun cikin watan Afrilun da ya gabata zuwa yau tsanar tsakanin sojojin gwamnatin ƙasar da kuma dakarun rundunar kai ɗaukin gaugawa RSF kenan da suka fanɗare suka zama 'yan tawaye. Ana tare da sashen Hausa na Radio France International RFI. Mutane biyu ne suka rasa rayukansu a yayin da wata matsananciya ko kuma matashiya ke cikin mawuyacin hali bayan wani ɗan bindiga ya buɗe wuta a jiya Alhamis a wani gidan zaman jama'a da kuma wani asibiti da ke garin Rotterdam da ke ƙasar Netherlands da ke nahiyar Turai. Nura Ado Suleiman ya haɗa mana.
Jami'an tsaro dai na ci gaba da gudanar da bincike kan tagwayen hararen da matashin mai shekaru 32 sanye da ɗamarar yaƙi ya kai, wanda kuma ya ƙona asibitin da ya afkawa. 'Yan sanda sun shaida wa manema labarai cewar maharin ya fara kutsawa ne cikin wani gida a birnin na Rotterdam, inda ya buɗe wuta tare da kashe wata mata mai shekaru 39 ya kuma jikkata 'yarta mai shekaru 14. Daga nan ne kuma mutumin ya afkawa wani asibiti, inda ya bindige wani malami mai shekaru 46 ya kuma cinna wani ɓangaren asibitin wuta. Jami'an tsaro sun ce maharin ɗalibin asibitin na Erasmus MC ne da ya kai wa farmaki, kuma an taɓa tuhumarsa da laifin cin zarafin dabbobi.
Mutane biyu ne suka rasa rayukansu ta hanyar harbin harsashen bindiga a yayin da na ukun su ya jikkata a cikin wata musayar wutar da ta barke a wata unguwa mai cinkoson jama'a da ke arewacin birnin Marseille na ƙasar Faransa, kamar yadda kamfanin dillancin labaran AFP ya jiyo daga wato waɗanda suka shaida al'amarin.
To masu sauraro, anan za mu dakata. Da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa. Mun gode, mun gode.